Albarka da magidanta, musamman dangane da yanayi da aka samu kai na tsanani da kuncin rayuwa. Lallai kamar yadda labarai suke zuwan mana, mace-macen aure suna ƙaruwa a cikin al'umma sakamakon kuncin rayuwa da rashin fahimtar juna da ake samu tsakanin ma'aurata dangane da abin da ya shafi tattalin arziki. To haka nan fasa auratayya da yawa yana ta faruwa a wannan lokaci. Da yawan waɗansu samari da 'yan mata an sanya musu lokutan aure, amma saboda kuncin rayuwa da sauyawar yanayi da an faffasa. Abin da muke so mu ja hankalin al'umma akan wannan shine, na farko, su iyaye maza masu albarka su daɗa haƙuri, su daɗa haƙuri. Na farko, ƙunci baya dawwama. Inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Allah ya alƙawari duk bayan kunci zai kawo yalwa, zai kawo sauƙaƙar al'amura. Don haka a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri, kuma mu daɗa kyautata niyya. Hidimar da muke wa iyalanmu, mu sani ibada ce. Ita kuma ibada daman sai an ji zafi, sai an yi haƙuri, sai an jure, sai a samu lada. Kada fakewa da canjin yanayi ya sa ka daina kula da iyalanka yadda ya kamata, ka daina taimakonsu, ka daina kula da su, kula ta fuskar tattalin arziki. Idan kai haka, to Allah Maɗaukakin sarki zai daɗa ƙuntata maka, domin Allah yana taimakawa masu taimako ne, kuma yana sauƙaƙawa masu sauƙaƙawa. Kuma shi in dai ya ɗora maka ɗawainiya ka riƙe, to shi kuma zai tallafa maka. Sannan iyayenmu mata a irin wannan lokaci su kuma su ƙara haƙuri ta fuskar rage buƙatu. Ba zai yiwu a ce ana cikin halin ƙunci kuma a ce za a yi rayuwa irin ta jin daɗi ba, ta walwala ba. Ba dole ba ne yanzu ki rinƙa samun irin abin da kika saba samu saboda yanayin da ake ciki. To ke ma sai ki yi haƙuri gwargwadon naki. Kuma irin wannan lokaci, iyayenmu mata masu albarka, ku yawaita yi wa mazajenku addu'a. Idan suka yi muku abin alkhairi, ku nuna yabawa, ku yi godiya, ku yi musu addu'a. Wannan zai ƙara musu ƙarfin gwiwar wajen su. Ku guji ɗabi'ar rainuwa, ku guji ɗabi'ar faɗar baƙaƙen maganganu a irin wannan lokaci, domin zukatan maza a nan suke. Yar magana kaɗan ta ɓacin rai da zaki gaya masa, yanzu a kufule yake. Mai kuka ne ko mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki, sai ya ɓarke. To sannan iyayen da suka sassa wa ‘'ya'yayensu ranakun aure da samarin da suka kai kuɗaɗen aure, ba kamata ya a ce a fasa ba. A'a, kamata ya a nemi taimakon Allah a ci gaba. Shi yanayi irin wannan, ko ana tsaka da auren ma zai faru, ko ana tsaka da auren ma zai faru. Kuma su iyayen amare su rage buri, kai ma angon ka rage buri, ka rage tunanin yanzu sai an kawo maka gado biyu, an shirya maka ɗakuna biyu. Ka rage tunanin yanzu sai an kawo maka gara. To su ma kuma iyayen su cire tunanin yanzu sai ka yi akwati 10 kaza, sai ka ba da sadaki kaza. Matuƙar za mu ce za mu fake da irin waɗannan abubuwa wajen daina gudanar da rayuwarmu, to fa duniya ba ta jiran kowa. Allah yana al'amuransa kuma ba zai fasa ba. Amma dukkanin mai hankali da tunani ya san ita rayuwa ana gudanar da ita ne yadda aka same ta, yadda aka same ta. Lokacin da kake da yalwa, in so samu ne iyalanka su ji daɗi. Lokacin da samu ya ragu, sai a haƙura kuma da yadda aka samu kai ta fuskar yanayi. Rashin fahimtar rayuwa ne samunka ya ja baya kuma ka ce buƙatunka za su ƙaru. A'a, mai fahimtar rayuwa shine wanda in samunsa ya ja baya sai ya rage buƙatu, in kuma buƙatu samu ya ƙaru, to sai a ƙara buƙatu. To wannan shine wanda ya fahimci rayuwa, kuma shine wanda rayuwa take yi wa daɗi. Amma wannan yanayi da muke ciki yanayi ne na a tausaya wa juna, yanayi ne na a taimaki juna, yanayi ne na a ƙara haƙurin zama da juna. Yanayi ne wanda ba mu farau ba kuma ba a kan mu ƙarau ba. Annabawan da suka fi kowa A wajen Allah daraja da martaba da kima. Allah ya ɗanɗana musu irin wannan kuɗa ta sauyin yanayin rayuwa. Annabawa sun fi kowa rayuwa cikin fatara, rayuwa cikin talauci, rayuwa cikin kunci da tsananin rayuwa. Shi yasa manzo Allah ya ce ba talauci nake jiya muku tsoro ba, saboda Allah bai yi alkawarin zai dawwamar da ku a cikin talauci ba. Na fi ji muku tsoron wadata sama da talauci, domin shi talauci na ɗan wani ƙwarya-ƙwaryen lokaci ne, zai wuce. Duk wani yanayi da ya zo, duk kuncin na ɗan wani lokaci ne kan asaba. Idan aka kawo maka kaset ɗin Malam Ƙalarawi da yake magana 80s, ya ce wa yau batir ya zama ₦1, daga silai 2 silai 7. To da Ƙalarawi zai dawo yau duniya ya ji batir kuma nawa ne, kila ba mu san me zai ba. Ko akwai mutanen da sun yi wancan rayuwar kuma har yanzu suna nan. Sabo ne, ita duniya haka take. Yanzu mai komin tsadar da ya yi, idan aka ci gaba kwana ɗaya biyu za a saki, za a saki. Duniya za ta ci gaba, ba za ta tsaya don wannan ba. To amma wanda zai sha wahala shine wanda ya kasa gane duniya canji canji ne. Da haka in an canja kai ma ka canja, in ba a canja ba kuma ka tsaya a inda ake. Da haka ina fatan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana ɗauke cikin wannan rayuwa ta mu, ya kawo mana yalwa, kuma ya ba mu haƙurin zama da juna, ya ba mu haƙurin zama da iyalanmu da ɗaukar ɗawainiyarsu gwargwadon iko, su ma kuma ya ba su haƙurin zama da mu da haƙuri da dukkanin halayya da ɗawainiya irin tamu. Sannan masu shirin aure to a dage a jajirce, amma a karanta buƙatu. Idan ka shirya za a yi event biyu ko uku, to sai a dawo a yi ɗaya in dole sai an yi. Amma mai ya tashi, dala ta tashi, kuma ka ce kai dole aurenka sai an yi event uku, kuma a kowane event ɗin nan za a ci ƙila miliyan kaza, kuma ƙila rumfarka a masallacin idi take an rushe. Ya kaga ba za ka yi aure ba ke, ba za ka yi aure ba. Yanzu kana buƙatar sai an dawo an gina rumfuna, kana buƙatar sai mai ya sauka, kana buƙatar sai kaza. To yanzu ma daman kama kara shekara 40 baka yi auren ba. To yanzu jira kake kuma wata shekara 15 ta zo sannan abubuwa su daidaita ko a saba da su sannan kai aure. To lokacin kana shekara nawa? 55? Duniyar jiran ka za ta yi? Ba za ta jira ka ba. Ita duniya ba ta tsayawa don wani. Budurwar da ba a yi aurenta wannan shekarar ba, aka jira sai shekara mai zuwa, an makarar da ita, an makarar da ita, an ci mata lokaci ba ƙarami ba. Kuma in yayanta in ba su yadda an yi auren ba, daina ɗawainiyar ta suka yi? Ba za su daina ba, dole ɗawainiyar dai za a ci gaba. Shi angon da ya fasa auren, to yanzu kwanta zai yi bacci ya ji daɗi? Ba zai kwanta ya bacci ya ji daɗi ba, damuwar dai tana nan. To da ka kwana da yunwa ba aure, wanda ka kwana da yunwa da mata. Aƙalla in cikin ka ya ƙurta ce sannu mai gida, ai ka samu mai ce ma sannu. Amma cikin ka ya ƙurba mai ce ma sannu, ai kaga akwai asara babba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sauƙaƙa mana, Allah ya ba mu mafita, Allah ya ba mu sauƙin rayuwa, Allah ya raya mu da imani kuma ya kashe mu da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.